Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq radiyallahu an ya ce duk wanda ya ba da abun buɗe baki ga mai azumi, Allah yana ba shi kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an tauye ladansa na komai ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan hadisi, cikin ikhtiyarat nasa sai ya ce wannan hadisi abin da yake ishara gare shi shine cewa abin da ka ba wa mai azumi da zai ƙoshe shi, zai baka wannan ladan. Shine in ka samu abin da zai ƙoshi mutum, misali a ce dibino ɗaya zuwa biyu zuwa uku, da ɗan abin da za a iya sha kamar roba ta ruwa guda ɗaya, sai aka samu misali kwanan shinkafa, aka ɗan samu ko ɗan haƙarƙari a kai aka ɗora, ko kuma aka samu ɗan yankan nama ɗaya ko biyu aka ɗora. Mafhum? Tayyib. Aka ɗan sa kwanan da ya kai gejin mutum ɗaya, kuma gejin ciki a ka'ida shine abinci.